Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana. Kashi na shida, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Anisa farkawa ta yi kawai ta ganta kan cinyar Kairiya na goga mata hankicif ɗin da ke jiƙe a hannunta. Zumbur ta miƙe ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya har sai da ta sauke idonta a kan matar da ta kira da suna Malama. Wadda ita ma itan take kallo. Lokaci guda idanunta suka ciko da ƙwalla, a hankali ta buɗe baki ta ce, "Malama, kar ki ce min Walida ita ce ‘yar baiwa, kar ki ce min Walida ita ce abin da na bar miki tun kafin ta zama mutum." Malama da ke girgiza kai ita ma na hawayen ta ce, "Anisa, ko ban faɗa miki ba kamanninku zai gaya miki. Ita ce wacce kika tsallake kika tafi kika bar ta cikin wahala. Anisa, dube ki, dubi yadda kika koma, amma ko tunanin ‘yarki ba ki yi ba bare ki san a irin halin da take ciki take rayuwarta. Anisa, anya kuwa haƙƙinta zai bar ki kuwa?" Anisa kuka take sheƙawa a wajen kamar za ta shiɗe ta ce, "Malama, tun ran da na tsallake Walida na bar ta zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Malama, wallahi ki yarda da ni. Duk sanda na tsallake na tafi na bar Walida zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Duniya ta tausaya min, ban samu kwanciyar hankali ba har sai da na koma Adamawa. Don na je na ɗauko ta mu sha wuyar da za mu sha tare da ita, amma kash, sai ban yi sa'a ba. Don lokacin da na je rigarku sai aka ce min ai kun yi gobara kuma duk 'yan rigar sun rasu, babu wanda ya fito da rai. A wannan ranar da na ji wannan baƙin labari, wannan baƙar ranar, na yi kuka har na gode wa Allah. Kuma duk ranar da na tuna abin yana taɓa ni fiye da tunaninki. Kuma ina son ki yarda da ni, ba wai na bar Walida ba ne don ba na ƙaunarta ko don abin da danginta suka min. Dangin mahaifinta suka yi min, na bar ta ne saboda ba ni da zaɓi. Ba kuma na so ta sha wuya a rayuwarta, ashe wuyan da za ta sha yana gaba. Kawai ta kuma fashewa da kuka. Kowa tausayinta ya fara yi a gurin, su dai suka yi riya ba su yi mamakin jin Anisa na da ‘yar ba. Saboda dama ta sanar da su. Abin da ya ba su mamaki shi ne jin Walida ita ce ɗiyar Anisa, duk shi ɗin ma ba abin mamaki ba ne tunda ga kamanninsu ya nuna. Malama tashi ta yi ta shiga ɗakinta ta ɗauko wani akwatin ƙarfe ta buɗe ta fito da wata takarda da yake naɗe ta fito ta miƙa wa Anisa. Cikin rashin fahimta da tunanin takardar meye kuma wannan ta karɓa ta riƙe tana kallon malama alamun ki yi min bayani. Na san za ki yi mamakin wannan takardar ko ta mece ce. Salihijo ne ya ce a baki kafin Allah ya yi masa rasuwa. Anisa sai da ƙirjinta ya yi wani mummunan faɗuwa da jin cewa Salihijo ya rasu ya bata san lokacin da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Ya rasu fa kika ce, malama? Ƙwarai kuwa, Salihijo ya riga mu gidan gaskiya. Bayan kin gudu kin bar mu da wata 6 Salihijo ya zo har riganmu neman ki lokacin bayan ya yi nadama sannan ya gane gaskiya, amma ya yi rashin sa'a bai same ki ba. Bai karaya ba ya ba da lambar wayarsa kan duk ranar da Allah ya sa kika dawo mu kira mu sanar masa. Salihijo ya kai wata 2 yana jelan zuwa ko Allah ya sa kin dawo, amma shiru ba cikin ikon Allah. Ranar da Allah zai ɗauki ran Salihijo bayan ya yi sallama da 'yan rigarsu kan zai tafi Legas fatauci. Bai tsaya ko ina ba sai riganmu, shi ne ya bani wannan takardar.
Akan idan kin riga shi dawowa na baki. Ya kama hanya ya tafi. A wannan rana da magariba muka ji labarin rasuwar Salihijo sakamakon haɗarin mota da suka samu. To kin ji dalilin da ya sa na ajiye wannan takardar ko shekara 1000 zai yi. Duk randa kika dawo zan cika masa alƙawari in dai muna da rai da lafiya. Babu wanda ya taɓa buɗe ta ita takardar bare ya san meye a ciki. Bayan rasuwar Salihijo mun shiga cikin wani mawuyacin talauci wanda ko abinci da za mu ci gagaranmu yake. Ga shi duk shanun da muka mallaka sun yi wani irin cutar da ya yi sanadin mutuwarsu. Dama Salihijo shi ne ke kula da suturar Walida, abinci da duk wani abu na buƙatarta. Na ba wa Walida ilimi ko da na firamare ne, to amma ba ni da ƙarfi a kullum na kalli Walida. Duk da ba ni ce na haife ta ba, nakan tausaya wa rayuwarta. Idan aka ce miki lokacin sanyi ya yi ko damuna, to muna cikin mawuyacin hali. Saboda lokacin ne ciwon Walida ke tashi. Ga shi ba mu da halin zuwa asibiti, ba mu taɓa tunanin Walida za ta rayu ta kai yanzu ba. Duk da a yanzun ma Allah bai fitar da ita daga cikin wannan wuyar ba. To da na ga rayuwar ƙauye ba zai kai mu ba, ya sa na tattaro Walida tare da bawa maƙocina labari. Idan kin dawo ya sanar da ke mun koma Bauchi gurin ƙanwata da zama, tare kuma da karɓar lambar wayar shi. Kan za mu dinga kiran shi lokaci-lokaci. Bayan komawar mu Bauchi da wata 3 muka ji labarin ibtila'in da ya faru a rigar tamu. Muna rayuwa cikin rufin asiri shi ne Walida ta fara ciwo kamar wasa ya zama babba wanda muka ɗauko ta zuwa asibiti. Shi ne suka tura mu Kano. Wannan shi ne labarin abin da ya faru a taƙaice. Anisa zuwa lokacin ta gama cikewa da gumi na tausayi. Hawaye kuma su ma sun jiƙa mata fuska. Sai lokacin hankalinta ya yi Bauchi, sun bar Walida cikin mawuyacin hali. Ita da Mama Bilki kamar wacce ta zare ta yi zumbur ta miƙe cikin fari da baƙin kayan da ko cire shi ba su yi ba, kowa ya ganta a ɗazu da yanzu zai san ba a hayyacinta take ba. Take take kallon Yaya Almustapha da ya zuba mata ido, ya yi zunzurutun tausayinta ne kawai cikin idanun shi yake. Dama ya karɓe mata wata damuwar da take tattare da ita, ta zama kamar sa ita ko Kairi. Duk wacce ka kalla tsakanin shi da Kairi za ka san suna tausaya mata. Mu tafi Yaya Almustapha, na bar Walida, ina son na san halin da take ciki a yanzu. Malama ki yi haƙuri, zan dawo gare ki idan komai ya yi daidai. Labarina mai tsawo ne, bayan na bar ki za ki ji komai idan na samu kaina. Tana kaiwa can ta yi hanyar waje, su ma binta suka yi, nan suka yi sallama da su malama kan za su dawo. Malama ma ta ce idan ta samu sauƙi za ta zo duba Walida. Ko barin kafin madaki ba su yi ba aka yi magariba. Hakan ya sa Almustapha cewa kawai su wuce gida su yi wanka su canja kaya. Tunda Mama Bilki na tare da ita, idan ya so su dawo da shirin su. Da ƙyar Anisa ta yadda. Sai da Kairi ta yi ta haɗa ta da Allah, suna isa gida suka samu har su mama sun dawo. Ɗakinsu suka wuce, ko gaida mama ba su yi ba. Sai da suka yi wanka suka canja kaya suka ɗauki duk wani abin da za su buƙata. Sannan suka sauko ƙasa don cin abinci, nan suka haɗu da Yaya Almustapha ma ya fito. Babu yanda Kairi ba ta yi da Anisa ba kan ta ci abinci ba, amma Anisa fir ta ce ita fa ta ƙoshi. Ba ta da wani burin da ya wuce ta gansa a asibiti kusa da ɗiyarta burinta. A yanzu bai wuce ta ji Walida a jikinta ba ko ta wuce raɗaɗin da zuciyarta ke yi.
Suna gama ci dukkaninsu suka wuce ɗakin mama don gaishe ta da kuma sanar da ita abin da ke faruwa. Muryar da kunnuwan Anisa ya ji a ɗakin mama ba ƙaramin razana Anisa ya yi ba, kamar ba za ta shiga ba kawai ta yi ta maza ta shige. Ganin matar da ke zaune kan gado ya sa Anisa daskarewa a gurin, hatta yawun bakinta ɗaukewa ya yi gaba ɗaya. Anti Fatima da ke kan gado ta yi saurin zabura ta miƙe tsaye tana kallon mama tana nuna Anisa da yatsa. Anti, me haɗinki da wannan baƙar ashanar? Mama cikin rashin fahimta ta ce, ban gane baƙar ashana ba, dama kin san ta ne? Ai ita ce yarinyar da nake faɗa miki mun taimakawa. Anti Fatima tsabar bala'i har muryar ta ya dashi. Lallai kuwa anti kina son jefa zuri'arki cikin masifa da bala'i. Wannan annobar kika taimakawa? Baƙar ashana da duk gidan da ta shiga sai ta cinna masa wuta. Ta wargaza farin cikinsu ta jijjiga musu duniyarsu. To wannan da kike gani ita ce sanadin ciwon Hajiya Mama, wanda har yau mun kasa gano meye maganin shi. Zan iya ce miki wannan yarinyar mayya ce idan za ki yarda, sannan matsafiya ce, sannan annoba ce. Duk gidan da ta faɗa ko ta mallake yaron gidan ko ta mallake mai gidan, ina shawartar ki da ki yi gaggawan koranta, idan ba haka ba wallahi sai ta ja miki bala'i da masifa. Sai ta wargaza miki farin cikin zuriyarku gaba ɗaya. Sai ta sa ki a cikin ƙunci da damuwa, sannan sai ta hura miki wutar bala'i da masifa kafin ta bar ki kuma. Duk gidan da ta faɗa ba ta taɓa yarda ta ba su labarin wace ce ita. Sannan za ta dinga muku abin tausayi don ku tausaya mata. Kin gani wannan baƙar ashanar ta cuce ni a rayuwa. Kin ga Zaid yanzu baya jin maganata, ta mallake min shi kullum ba shi da zance sai nata. Wallahi har sambatu yake yi idan yana bacci. Sai ki ji yana gata nan tana tahowa. Yauwa zo masoyiyata, kar ki tafi ki bar ni. Wallahi idan baki yi wasa ba haka za ta dawo da Almustapha. Kalaman Anti Fati sun taɓa zuciyar Anisa, lokaci guda ta faɗi gun tana riƙe ɓarin zuciyarta da take jin yana wani irin yi mata zafi. Almustapha ya gurinta zai kama ta sai jin muryar mama ta yi da idanunta suka yi jawur. Idan ka yarda ka taɓa ta to ban yafe ba. Cikin sauri Anisa ta ɗago manyan idanunta ta sauke su a kan mama. Lokaci guda kuma ta sa kuka da gudu ta bar ɗakin. Ya Almustapha ya yi yunƙurin bin ta shi da Kairi, mama ta yi saurin dakatar da su. Idan ni ce na haife ku kuma na isa da ku, ku dawo, yau ma za ta bar gidan nan ba sai gobe ba. Ya Almustapha da ke kallon mama ya ce, amma mama. Ɗaga masa hannu ta yi alamun ba ta son jin wata magana. Ni dai na faɗa muku, sannan kuma duk wanda ya bi ta a bayan idona ko ya taimaka mata, kai ko ma ya kuka yi da ita Allah ya isa ban yafe ba. Fati je ki fitar min da ita a cikin gidan nan. Ya Almustapha tsananin baƙin ciki da jin haushin Anti Fati ya yi wucewarsa ɗakinsa tare da cewa bala'i da masifar da take magana a kai idan Anisa ba ta haddasa shi ba, to ai ita ta haddasa musu. Shi don kuwa baya tunanin zai kuma farin ciki a gidan matsawar aka kori Anisa. Sannan kuma an ce kar ya taimaka mata. Ita kuwa Anti Fati na shiga ɗakin Kairi ta ga Anisa ɗauki jikin gado tana ta sharar kuka. Ba ta yi wata wata ba ta umarci Kairi da ta nuna mata gurin kayan Anisa. Sannan ta nuna mata iya kayan da ta zo da shi gidan don kuma ta haɗa da wanda mama ta yi mata, har nuna mama ta ce ita. Su zo su zaɓa mata, haka kuwa aka yi. Kairi na kuka tana nuna mata har ta kwashe su duka ta zuba cikin akwati. Ko magana ba ta yi wa Anisa ba ta finciko ta a haka ta dinga janta a kan bene tana kuka tana ihu. Har sai da suka zo tsakiyar falo mama na tsaye na kallon su. Yaya Almustapha kuma na jin ihunsa ya sa shi fitowa.
Anisa na wani irin ɓarin wahala ta yi inda mama take tana kuka ta riƙe mata ƙafa tana, "Don Allah mama ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Ba ni da kowa, iyayena duk sun guje ni. Na rasa komai nawa, rayuwata tana cikin hatsari. Ɗiyata tana asibiti babu lafiya. Idan kun kore ni yaya zan yi da ita? Don Allah ki taimaki rayuwata. Rayuwata za ta iya rushewa, zan iya shiga cikin wani irin mawuyacin hali. Don Allah mama ki taimaka min, ya Almustapha ka sa baki please." Mama na gama jin zancen ta janye ƙafafunta ta koma gefe. Haka Anty Fati ta kuma fincikarta. Ya Almustapha duk jarumtakarsa sai da hawaye suka zubo mishi, cikin ɓacin rai ya ce, "Haba Anty Fati. Mutum ce fa." Kafin ya ƙarasa mama ta ɗaga masa hannu da faɗi, "Ban yarda ka yi mata magana ba idan na isa da kai." Anisa na ihu haka Anty Fati ta fita da ita har gate, sannan ta karɓi akwatin da ta umarci Kairi da ta biyo da shi. A idon mai gadi da 'yan gidan da Kairi ta cilla mata akwatin sannan ta ce, "Sai a ƙara gaba karuwa, amma ba a nan ba, kuma wallahi ko hanyar unguwar nan kika yadda na ganki, sai na sa an yi miki ɗaurin rai da rai matsiyaciya." Anisa miƙewa ta yi duk da ta ji ciwo ta sungumi akwatinta sannan ta kalli Anty Fati ta ce, "Na gode, Allah ya yi miki abin da kika yi min, kuma ki sani Allah sai ya saka min, kuma duk zunubin da zan ɗiba a duniya da ke za mu raba saboda har da ke. A ba da gudunmawar wargaza min rayuwa. Zan tafi insha Allahu kuma ba zan sake dawowa ba. Sannan baƙar ashana da kike kira na, wannan ni da ke duk mun san ƙarya ne, ba zan ce miki komai ba. Amma za ki san kin faɗa wa 'yar halak wannan zancen, sannan kuma wannan tozarcin da kika yi min ki ƙaddara cewa mutuncinki kika zubda. Ba za ki gane me nake nufi ba amma gaba za ki gane insha Allah. Daga yau ba zan kuma zama a ƙarƙashin ikon wani ko wasu ba. Zan nemi nawa ko ta wane hali ne sannan ko ta wane hanya ne, na gaji da wulaƙancin da nake sha. Tun tashi na a wulaƙance na tashi na kuma yi rayuwa a wulaƙance. To insha Allah daga yau ya ƙare, za ki jima ba ki ji ni ba, har ma sai kin manta da ni a rayuwarki daga yau. Amma ina so ku riƙe abu ɗaya, kamar yadda kika tarwatsa ni ke ma sai na tarwatsa ki. Na bar ki lafiya." Bayan barin Anisa gidan su Kairi, asibiti ta koma, nan ta tarar da Mama Bilki har lokacin tana tare da Walida da take ta barci tun fitarsu, wanda bata ma san inda kanta yake ba. Ledar ruwan kawai take ta sha da allurai. Zama kawai ta yi ta sa Walida da kallo, sai kuka take yi tare da tunanin ita yanzu ya za ta yi ta kuɓutar da tilan 'yar tata daga wannan cuta. Ta ina za ta fara neman maƙudan kuɗin da za ta fitar da 'yarta a ƙasar waje domin nema mata magani? Mama Bilki kuwa ganin halin da Anisa ta shiga ya sa ta kasa jurewa, ta tambaye ta ko lafiya. Anisa ba ta ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita duk abin da ke faruwa. Mama Bilki ta yi matuƙar tausayawa halin da Anisa ke ciki, ji take da tana da hali da kowane abin da za ta iya taimakon Anisa da shi da ta taimaka mata, amma za ta taimaka mata da addu'a. Don shi ne kaɗai abin da take ganin za ta iya yi mata a rayuwa. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji wayanta ya fara ƙara, ganin namba ɗin mama ya sa ta yi saurin ɗauka. Ba a ji sosai ya sa kullum takan buɗe murya kowa yana iya jin abin da mai kiran yake faɗa, domin sai ta sa waya amsa kowa ake ji. Ɓangaren mama ne ta ji ta ce, "Hello Bilki, kina ina ne?" Mama Bilki jiki na ɓari ta ce, "Ina asibiti tare da Anisa." "To ki dawo gida yanzu, ina son ganin ki." Mama Bilki jiki na ɓari ta ce, "To Hajiya, ga ni nan zuwa insha Allah." Tana kaiwa nan ta tsinke wayar ta yi saurin kallon Anisa da ita ma tunda ta fara wayan.
Ita take kallo, murya ƙasa-ƙasa tare da alamun tausayawa ta yi. Anisa, zan tafi, kin ji abin da Hajiya ta ce ko? Cikin muryar kuka Anisa ta ce, ki je Mama Bilki, na ji abin da ta ce, zamanki da mu zai iya shafar aikinki. Kar ki damu, Allah yana tare da mu, shi zai mana maganin komai tun da dama shi ya ɗaura mana insha Allah. Na san cewa Kairiya za ta tsaya miki a kan shari'arki. Ki yi haƙuri, na san na gaza cikin alƙawarin da na ɗaukar miki. Amma ina so ki gane ko da na ce zan ci gaba da yi miki, ba ni da hankali da nutsuwar da za mu samu abin da muke so. Don haka ina mai roƙo. Kafin ta ƙarasa Mama Bilki ta dakatar da ita da sauri. Ki daina bani haƙuri Anisa, ni ce ya dace na baki haƙuri saboda zan guje ki a lokacin da kike buƙatar taimako. Ko da kin ce za ki tsaya min a kotu a yanzu, wallahi ni ba zan yarda ba saboda ɗa ya wuce wasa a rayuwa. Anisa, har a gobe ina jin zafi da ƙunar raba ni da tilan ɗiyata da aka yi. A shekarun nan nawa fa kenan na ji nake jin haka, bare kuma ke yarinya ƙarama. Shi yasa nake tausayin ki, amma kar ki damu. Insha Allahu yau ba zan yi bacci ba, zan taya ki da addu'a. Insha Allah Allah zai kawo miki mafita. Tana kaiwa nan ne ta yi ƙofar fita saboda hawaye da ke shirin fito mata. Har ta buɗe ƙofa za ta fita Anisa ta kira sunanta. Da sauri Mama Bilki ta juyo ta ce, sai wata rana, ina ganin wannan shine ƙallon ƙarshe da za mu yi. Ba za ki sake ganina ba. Cikin rashin fahimta Mama Bilki ta ce, me yasa, ina za ki je? Zan yi nisa da garin Bauchi, ba zan kuma sake dawowa ba. Mama Bilki da hawayenta har sun riga sun zuba ta ce, duk inda za ki je Allah yana tare da ke da ‘yarki, Allah kuma ya ba ta lafiya. Ba kuma zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwa. Ki sani ko da na daina ganin ki Anisa, kina cikin addu'ata ba dare ba rana ba yamma. Idan zan roƙi Allah to zan haɗa da ke, Allah ya ƙaddara saduwanmu. Kalma na ƙarshe kenan da ta faɗa ta yi saurin barin ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baƙar Rana, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, kwana lafiya.